Ibrahim Agigi. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ba mu haɗin kai. Mun zo ne, kamar yadda muke cewa ko da yaushe, cecen al'umma. Mun zo ne mu yi gyara, mun zo ne mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata wanda al'umma baki ɗaya za su alfahari da wannan gwamnati, insha Allah. Saboda haka ina ƙara kira gare mu baki ɗaya da mu ba da haɗin kanmu don ci gaban jihar Zamfara. Yanzu ba lokacin siyasa ba ne ba, siyasa an riga an yi an wuce. Yanzu abin da ya kamata mutane su lura shine, in dai kana da kishin wannan jiha, to ka zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaki al'ummar jihar Zamfara. A bari idan lokacin siyasa ya zo, wannan lokaci sai a siyasa. Amma yanzu Allah ya ba mu wannan mulki, in dai kana kishin al'umma kuma Zamfara ce a gabanka, to ka aje duk wasu wuƙaƙenka ko wasu takubbanka na adawa, ka zo a haɗa hannu a taimaki al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana 'yan jihar Zamfara, ko kai ɗan PDP ne, ko kai ɗan APC ne, ko baka siyasa amma kana son cin gaban al'umma, to ka biyo ka ba mu haɗin kai, da ikon Allah za mu canza Zamfara. Za a amfani da wannan dama in ƙara kira ga ma'aikata. Na farko, mu tuna Allah ya kawo mu wannan wuri, kuma mu ji tsoron Allah, kuma mu yi abin da ya kamata. Kullum ba wai abin da zan samu ba ne ba, a'a, menene wanda zan yi wanda al'umma za su ji daɗi, zai kawo sauƙi ga al'umma, zai kawo ci gaba ga wannan jiha da kuma al'umma baki ɗaya. Saboda haka ina godiya da kuma fatan Allah ya ba mu ikon ci gaba da kyautata ma al'umma a wannan lokaci namu. Assalamu alaikum.